Kamar mu da muka zo daga Najeriya kuma jihar Kano. To alhamdulillah, ana samun kula sosai. Kuma saboda daƙile cutar, kamar mu da muke ɗalibai, dukkanin makarantu da muke karatu a ciki an rufe dama a lokacin hutu abin ya faru, to ba a koma makaranta ba. Waɗanda suke ɗalibai wanda suke gidajensu yake cikin makaranta aka hana su fita waje. Ba inda za ka je, komai kana cikin makaranta. Abincinka za ka yi magana makaranta za ta kama. Wasu makarantun ma gashi nan kyauta ma an babba su tallafi na zama a cikin makaranta. Kullum akan zo a duba lafiyarmu, a ga waye yake da alamomi na wata cuta, ko ma dai ba wannan koronan ba misali, a duba ka, a duba lafiyanka, a ga kuma meye matsalolinka, sannan kuma sai ka ga sun mai da hankali wajen yadda za su warware wannan matsalar. To alhamdulillah, yanzu haka ma mun koma ma karatu, kuma karatun da ake yi ana yin sa ne ta yanar gizo. Kana ɗaki za ka ɗauki wayarka ko kuma ka ɗauki na'urarka mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta ka duba in lokacin lecture ya yi ka hau. Ga 'yan ajinku nan kowa za ka gan shi. Za ku yi karatu, za ka yi wa malama tambaya ko ka yi wa malami tambaya, ya gan ka ka gan shi, kuma ku yi mu'amala ta tsakanin malami da ɗalibi. To abin dai alhamdulillah, hakan bai sa karatu ya tsaya ba, an ci gaba da karatu. Sannan kuma kawai dai zirga-zirgar da aka dakatar shi ne. Yanzu haka wasu ɓangarorin ma da ya zama na dole a ce sai an yi zirga-zirga a wannan ɓangarorin, gashi nan tuni sun ci gaba da al'amuransu ma, suna kuma ɗaukar matakin kare kai. Kawai dai ɓangaren ɗalibai ne dai ba a tsaya an saki jiki ba. Su kansu China, su gwamnatin China ba su gama sakar jiki da cewa abin ya bar China gabaki ɗaya ba, amma idan ka kula da abin da ya faru a baya na yadda duk duniya ɗuriyar China kawai suke ji akan ita wannan cutar, irin illar da ta musu da sauransu, in ka haɗa wannan da yanzu, to an samu sauƙi alhamdulillah. An samu sauƙi sosai, banda ma a ɗan sai da aka yi kusan sati ko kes ɗaya ba a ƙara samu na mara lafiya, wanda daga jiya ne, shekaran jiya dai 'yan kwanakin nan aka fito da aka bayyana cewa mutum 50 da ko tara ne haka zuwa 60 sun ƙara kamuwa. To amma dai abin ya yi ƙasa sosai. Hasali ma dai gashi nan kamar yadda muke karantawa a labarai, gwamnatin China ma ta ɗan fara kai wasu ɓangarori na duniya ɗauki game da ita wannan cuta. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Mutane da suke gida Najeriya, musamman mutanen da suke jihar Kano, gari mai cunkoso, Chanan Najeriya kenan. To su ma ya kamata a ce sun mai da hankali wajen duk bin dokokin da likitoci da masana suka bayar akan kiyaye ko kare kai. Ya kamata a kare kai, duba da yadda mu muke da matsaloli na harkokin lafiya da kuma harkokin sufuri da kuma ma yadda mutum zai iya ɗaukar cutar. Mu ka ga irin kamar muhallinmu, za ka ga cewa waje ne kullum a cunkushe ake. Wasu gidajen ka ga ana amfani da banɗaki ɗaya, biyu, wajen wani zubin wajen kwana a cakuɗe da irin sauran abubuwa makamantan irin haka. To ya kamata duk a kukkula da wannan abubuwan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kare mu, mu da muke nan, ya kare al'ummar musulmi da ma duniya gabaki ɗaya, ya kare mutanen Najeriya da mutanen Kano.